Amira, babi na 25. Bismillahirrahmanirrahim. Ganin idan ba kashe wayar ta yi ba haka za a yi ta kiranta kowa na ba ta labarin uban dukiyar da aka haɗa wa Amira, ya sa ta kashe wayar ta kwanta. Tana Allah-Allah gobe ta yi ta bazama, don ji take idan ma har ta kasa samun cikar burinta za ta iya aika Amiran lahira, don gwara kowa ya rasa. Habu, shi kansa jiki a sanyaye ya nufo gida, da katin ɗaurin auren Amiran, da Sule ya kai masa har kamfaninsa, da sai da ya girgiza da ya ga wai ɗan sarki ne zai auri Amira, sai ya rasa mai yake ji a zuciyarsa, don har ga Allah sai ya ji zuciyarsa ta sosu. Bai sani ba ko don Sulen ya hana Amjad auren Amiran ne, ko kuma dai ƙofar da ta buɗe masa ta ɗaukaka da arzikin da ke nuni da ya tado shi a yanzu ya sa ya ji zuciyarsa ta sosu. Juya katin ɗaurin auren ya rinƙa yi, ya kalli Sule da idonsa ya canza a cikin ƙanƙanin lokaci, ya ce, "Na ɗauka ka ce ba ka da kwaɗayi, ya aka yi ka yarda ka ba wa Yarima auren Amira?" Murmushi Sule ya saki yana, "Ba ni da kwaɗayi Yaya Habu, kai ma ka san haka. Allah dai ya rubuta Yarima shi ne mijin Amira. A'a, son zuciya dai ya sa ka zaɓi ba wa 'yarka bare a kan ɗan uwanta. Na ɗauka kai kake jajirce wajen ganin zumuncin da ke tsakaninmu ya ɗore. Na ɗauka ko da ba ka so ko don Gwaggo za ka ba wa Amjad auren Amira. Amma sai ga shi saboda son abin duniya ka hana Amjad, ka ba wa wani bare. Ban so zama da Zinatu ya sa ka koyi yi wa mutum hassada da baƙin ciki ba Yaya Habu. Ina ga ko rana aka sa wa Amira da Amjad, idan har ɗan sarki ya zo ya ce yana son ta, kai ne mutum na farko da za ka ce Amjad ya janye. Amma sai ga shi wai ƙiri-ƙiri kake son nuna min jin haushinka da ni'imar da Allah ya yi wa Amira, ya kuma yi min. Idan kana so ka ga haske a rayuwarka ka cire ƙyashi da hassada daga ciki, ka daina fatan ka gani a ƙasanka a kowane lokaci. Ni ma Allah ya ɗaga ni ta hanyar Amiran. Ƙarfe 11 ne ɗaurin auren a babban masallaci, sai ka zo. Daga haka Sule ya fice daga ofis ɗin. Habu kuwa ya bi shi da ido. Maganganun da ya masa na ɗan shigarsa. Zurfin da ya yi a tunani ya sa bai san ma Amjad ya shigo ofis ɗinsa ba. Sai da ya karɓi haɗaɗɗen invitation ɗin hannunsa ya ga katin ɗaurin auren Amira ne. Rawar da jikinsa ya ɗauka ya sa shi samun wajen zama, don bai taɓa fidda rai a kan ba zai aure ta ba. Habu kuwa haka ya zagayo wajensa ya rinƙa ba shi baki yana ya haƙura kawai. Allah da dama ya yi Amiran ba matarsa ba ce ba. Amjad kuwa ya miƙe tsaye yana, "Ina so a je a nema min auren Jawahir, ba kuma na son a sa lokaci mai tsawo. Ni ma auren kawai zan yi ko zan rage jin zafin da nake ji a zuciyata." Da haka suka rabu. Habu na ɗan samun natsuwa a zuciyarsa, don Jawahir ita ma ba 'yar ƙananan mutane ba ce ba. Tun kafin ya ƙaraso ƙofar gidansu ya hango gidan su Imami a ɗan buɗe, haka kawai yake son ya ga yana kallon gidan, har yana jin sanyi a zuciyarsa, ya kuma rasa dalili. Har tambayar Samha yake ina ƙawarta Immi, da ya ji ta shiga zuciyarsa har yana jin da ma 'yarsa ce. Motar da ke ƙoƙarin fitowa daga gidan kawai yake kallo, don ya riga da ya ƙaraso ƙofar gida shi ma. Immi ya ga ta fito da ɗan gudunta ta shige cikin motar da wani ya buɗe mata. Murmushi kawai yake yana ta son tuna wacce ya sani mai irin fuskarta. Fitowar wasu yara biyu da aka yi wa shiga iri ɗaya ya sa shi zuba musu ido, yana addu'ar Allah ya sa su fito sosai yacce zai iya ganin su. Don a rayuwarsa yana son 'yan biyu. Har yaran sun fito waje ta yacce zai iya ganin su sosai, sai ya ga wata ƙaƙƙarfa ta zo ta riƙe hannayensu ta shige da su ciki. Murmushi kawai ya rinƙa yi shi kaɗai yana tunanin da Samha wata rana ta fito masa da 'yan biyun can da yake yawan ganin su daga nesa, ya ji daɗi a zuciyarsa. Ko da ya shiga ciki kafin ma Zinatu ta tare shi da maganar auren su Amiran, ya miƙa mata katin ɗaurin auren. Ya hau mata bayani a kan ɗazu Sulen ya kai masa katin. Zinatu da ke jin ƙirjinta na dab da fashewa ta hau masifa. Tana zagin Sule, a kan ai ya munafurce su, yanzu dama a kan ɗan sarki aka hana Amjad auren Amira? Kamar mai ƙaramin taɓin hankali haka ta rinƙa masifa tana yanzu ya ci kamar su a ɓoye musu. Habu haƙuri ya ta bata ya ƙara da kar ma ta damu ai Amjad ya ce ya haƙura zai auri Jawahir. Da a baya ya ce mata haka ba abin da zai hana ta taka rawa. Amma a yanzu sai bata ji komai ba. Auren Yarima da Amira kawai da za a yi shi ne a ƙahon zuciyarta. Da sassafe kuwa ta ɗau hanya ta rinƙa shige da ficen yacce za ta wargaza auren Amira da Yarima. Amira, sai da aka kawo katin ɗaurin auren ita da Yarima kafin ta yarda cewar da gaske fa aure za ta yi a gidan sarauta. Gani take sam bata dace da aurensa ba.
Haka dai aka rinƙa shirin bikin da aka kawo mata kayan da take ganin kamar dai a mafarkin ne dai, don har da su makullin mota aka haɗo a cikin lefen da aka kawo mata. Shawarar Hanne kawai ta bi wajen dagewa da addu'a, don ta san ba za ta rasa maƙiya ba. Yanzu kaf layinsu babu kamar gidansu, don ba ƙaramin haɗuwa gidan ya yi kamar ma ba shi ba. Duk da Yariman ya zo sau ɗaya kuma don zuwan da ya yi sun ɗan taɓa hira, ta kasa sakin zuciyarta a kan auren. Ana saura kwana 4 biki tana can ɗaki tana jin Jakadiya da ta zo tafiya da ita gidan da za a fara mata gyaran jiki. Ta ji sallamar Zinatu da Sultanar, da sai da gabanta ya yi wani irin tsinkewa, wanda sam ba ta taɓa jin hakan ba. Addu'a ta yi a zuciyarta ta fara ƙoƙarin fitowa, don ta san ba alheri ne ya kawo su ba. Tana jin Sultana na ta tambayar Hanne ina ɗakinta. Hanne kuwa ta ba ta amsa. Ita kuwa sam ba ta san ma ta shigo mata ɗaki ba. Haka ne ya sa ta yi waje suka ci karo a bakin ƙofa. Sultana kuwa ta rungume ta gam tana na miki murna Amira. Amira kuwa ganin ta bala'in ƙanƙame ta ta kuma ɗora hannunta a wajen cikinta kamar shafawa take ya sa ta hankaɗa ta. Tana ni fa ba na shiri da masu fuska biyu.
Ni fa na riga na san da biyu kuka zo gidan nan, mai kuka zo nema? Murna muka zo taya ki Amira ba wani abu ba. Kar ki manta fa ke 'yar uwata ce, abin alheri ne ya same ki, kuma muka zo miki murna. Amma tunda da alama ba ki ji daɗi ba Allah ya ba ki haƙuri. Ai mantawa muka yi yanzu kin fi ƙarfinmu ke matar Yarima ce guda. Amira na ƙoƙarin magana sai ga Zinatu ita ma ta shigo tana kalle-kallen gidan da ta kasa ɓoye baƙin cikinta, don a ƙaramin falon gidan ɗakin Amiran yake. Ta yi matuƙar girgiza da ganin irin gyaran da aka yi wa gidan Sulen, da ya dama nasu ya ma shanye. Dauriya kawai take wajen hana kanta ihu. Ƙarin wani tashin hankalin haka ta zo ta tadda Jakadiya a gidan da ta mugun haɗa rai. Daga maganar da take ta gane ma zuwa aka yi a tafi da Amiran, don gyaran jiki za a mata, saboda ta samu cikar burinta. Haka ta danne kanta wajen nuna murnarta a fili. Kamar Jakadiya na watsa mata fetur haka ta rinƙa ji a lokacin da ta riƙe hannun Amira da kanta ke ƙasa akan za a kai ta gidan gyaran jiki. Sai kirari take zuba mata. Irin rayuwar da ta so wa Sultana ta ga Amira na ƙoƙarin samu. Sai da suka ga tafiyar Jakadiyar suka yi wa Hanne sallama, da ta ji ita ma hankalinta ya kasa kwanciya da zuwan da suka yi. Ko da Sule ya dawo tana sanar masa ya saki murmushi yana, ya san da abin da ya kawo su gidan don haka yanzu zai fita ya samu mai masa saukar Alƙur'ani a kan Allah ya kare su daga duk wani sharrinsu, don shi ya san Zinatu muguwa ce, ba abin da ya manta daga baƙin cikin da ta rinƙa yi wa Amira tun suna yara, ya san ba murna suka zo taya su ba, wani abun ne dai ya kawo su. Amira. Hawaye kawai ke zubo mata kanta a ƙasa tun ba a ɗaura auren ba an fara kai ta inda ba ta taɓa mafarkin takawa ba, don zubewa kawai aka rinƙa yi a ƙasa ana mata kirari. Tana iya kallon komai daga cikin alkyabbar da Jakadiya ta saka mata, da Gimbiya ce ta bayar da kanta akan a saka mata. Ba ma kuma gidan Gimbiyar aka kai ta ba wani waje daban aka kai ta. Duk sai ta ji ma ta kasa ma samun natsuwa da ta ga waɗanda a haife sun haife ta, wai su ne ma hadimanta. Ita dai kanta ta sadakar ƙasa tana kallon ikon Allah, don lamarin gidan sarauta kam sai ɗan sarauta. Don ji take kamar ta yaye alkyabbar ta ce su rufa mata asiri su bar zubewa a gabanta. Ta so a gida aka kai mata mai gyaran jikin, amma ganin umarnin Gimbiya ne ya sa ta haƙura. Da ta motsa sai a zube a ƙasa bayan ba ma magana ta yi ba. A ranar haka ta kwana juyi a wani lallausan gadon da take ganin ko shi ka samu aljanna ka gama dace. Tsarkin da ba ta da shi ya hana ta raya daren, don tun da aka fara maganar auren ita da Yarima ta ƙara dagewa da addu'a da godiya ga Allah, don ta san wannan auren nata yin Allah ne. Ko da gari ya waye, duk sai ta kasa sakin jikinta, don waɗanda a haife za su iya haifarta su suka rinƙa rawar jiki a kanta. Abincin karyawar ma birjik aka jera mata. Jakadiya kamar ta fuskanci halin da take ciki, ta kori kowa tana daga ƙasa ta hau mata bayanin ta saki jikinta. Haka gidan sarauta yake, yanzu fa matar Yarima ce ita, sai ta koyi abubuwa, don dukansu a ƙarƙashinta suke, yanzu umarninta kawai suke jira. Amira ba ta iya ce mata komai ba don ta wannan fagen za a sha fama da ita, don duk waɗanda suka ma gaishe ta kasa amsawa ta yi. Sai ita ta ƙara gaishe su, har tana ɗan rusunawa, ko abincin kasa ma ci ta yi. Haka ta yi zuru tana tunanin irin rayuwar da za ta yi a gidan Yarima, don ta taso da son ɗinki da ƙunshi, tsoronta ma a ce za a hana ta ɗinki da ƙunshin, don tana son sana'ar da take yi.
Ba kuma ta yi wani zama da Yarima ba balle ta ji ko zai bar ta, don Hanne ma ce mata ta yi ba ta da hankali, ta ya tana matar Yarima za tana ƙunshi da ɗinki. Haka ta rinƙa ɗan latsa wayarta har mai gyaran jikin da ƙamshinta da ya cika gidan ya sa ta gane ta iso. Har cikin ɗakin mai gyaran jikin ta shigo. Sai a lokacin Amira ta gane ta, don ƙwarewar da ta yi a gyaran jiki ya sa ta yi popular aka san ta. Kusan ita ce dai wacce idan kana so ka yi gyaran gaske sai ka kirawo ta, ta Hajiya Mira, inda har bridal package ta siya a wajenta, aka kai mata har gida. Cikin sakin fuska suka gaisa da ita, kafin ta umarce ta akan za su fara da dilka da halawan, inda ta tuɓe daga ita sai wani zani mai gyaran jikin da ta ji ana cewa Hajiya Mira ta fito da kayan dilkan da ta yi shi shi kaɗai, ya cika ɗakin da ƙamshi. Ta matso kusa da ita ta hau mulka mata. Da ido Amira ke bin duk abubuwan da take gyara mata jikin da shi. Da ba ma a je ko'ina ba ta ga fatarta ta fara canzawa. Sai da ta zo saka mata wani turaren wuta da ta ga an saka masa suna na tsugunno ta ce mata ba ta da tsarki. Hajiya Mira ɗin kuwa ta saki murmushi tana kar ta damu ta hau kan turaren ta zauna, zai shiga jikinta a haka. Amiran kanta ta san ta gyaru, don jikinta kawai ta rinƙa bi da kallo, don wani irin iska ma ke shigarta, ƙamshi kuwa kamar a cikin turaren aka tsoma ta. Don daidai da ruwan wankanta sai da Hajiya Mira ta zuba mata wani irin turare, ga ƙamshi da ƙyalli, don da alama Gimbiya ba ƙaramin kuɗi ta sakar mata ba. Sai da ta fito daga wankan ta sa ta shiga wani abu da aka hura kamar balon, nan ta gane ashe wani turaren ta ƙara zubawa da zai tsane mata ruwan jikinta. Ƙamshin ya sake zama a jikinta. Sai da suka kusan awa 5 tana gyare ta kafin ta tafi. Ta ajiye mata turaren shafawa a undies da panties, a kan ta rinƙa shafawa kafin ta saka. Gani take ko a iya haka aka tsaya ma ba sai ta sake mata wani gyaran ba. Amma a yadda Hajiya Mira ɗin ke sanar mata, sai ta yi kwana 5 cur tana gyara ta. Ta ɗauko wasu haɗin humra da kwalakta ta ajiye mata a gaban madubi, a kan ta rinƙa shafawa. Duk wanda yake buƙatar gyaran jiki ya nemi Hajiya Mira, shagonta na nan a Zoo Road. Amira kuwa murmushi kawai take saki, bayan tafiyar Hajiya Mira, don sai take ganin kamar canza ta ma aka yi. Jikinta wani irin laushi ya yi kamar ta jaririya, sai ta ji ina ma Amjad ta yi wa irin wannan gyaran. Take murmushin fuskarta ya ɓace da ta tuna text ɗin da ya turo mata, mai karya zuciya a kan yacce ya ci burin su gina rayuwar aurensu, har zuwa ta 'ya'yansu. A cikin text ɗin ta fuskanci ya riƙe Abba Sule a ransa, ya ƙara da don ya san ba shi da kuɗi ne ma Abba Sulen ya hana shi aurenta, ba wai don akwai wani abu a tsakanin shi da su Zinatun da da kansu suka sake zuwa nema masa aurenta. Daga nan ya mata fatan alkhairi da addu'o'in da ya saka ta zubar hawaye, don har ga Allah halin Zinatu ya sa ta tsani aurensa, don ta san ganganci ma za ta yi idan ta aure shi, don ta san ƙila har kashe ta ma Zinatun za ta iya yi. Sai a lokacin ta tuna da zuwan da suka yi gidansu da sunan taya ta murna. Ta san ba taya murnar suka zo ba, ƙila zuwa suka yi su gane wa idonsu gidansu da ta ga Zinatu na bi da kallo, wuta na ci a idonta. Ta san ba su taɓa tunanin Allah zai ɗaukaka darajarta haka ba. Idan ma wani sharrin suka kuma zo da shi tana addu'a a kan Allah ya maida musu kayansu kansu. Hirar da ta rinƙa yi da su Farida ta waya shi ya rinƙa ɗebe mata kewa a ranar. Banda aure ba ta ga abin da zai saka ta rabu da iyayenta da ƙannenta da take jin tamkar su ɗin ne rayuwarta. Tun a yanzu ma ta fara kukan rabuwa da su, don ta san Hanne kwantar mata da hankali kawai take, a kan za ta ba ta Faridar, da ita ma ta zama budurwa, amma ta san ba ba ta Faridan za ta yi ba. Sai da ta zo kwanciya ta sha maganin sanyin Hajiya Mira na wajen sati 2 kenan tana sha. Zinatu. Da zazzaɓi ta koma gida tana jin kamar ta haɗiyi zuciya ta mutu, da ta ga canjin rayuwar da Sule ya samu. Hanne da ko a mafarki ba ta taɓa kawowa sun isa ma ta takawa ba. Kanta da ta ji yana ciwo ya hana ta yi wa Sultana da ke ta magana tana Hajiya, wannan karon idan har aikin nan da aka yi a kan Amira bai yi aiki ba barin garin nan kawai zan yi, don zuciyata ce kawai za ta buga, saboda baƙin ciki. Hajiya, ki ga fa gidan su Amira ya fi namu yanzu. Ki ga yacce wannan Hannen ta canza ta dawo wata fara ta yi ƙiba. Tun Amira ba ta ma shiga gidan sarauta ba, ki ga yacce ta canza. Ni dai Allah ya sa aikin nan da muka sha baƙar wahala har da su zuwa maƙabarta ya yi. Sanin idan har ba magana ta yi ba haka Sultana za ta dame ta da magana, ba za ta bar ta ta ji da ciwon kan da ke damunta ba, ya sa ta ce, ya ce zai yi aiki, in dai ba ta da tsarkin kuma a duba mana Ya yi, ai mun ga lokacin da za ta shiga banɗaki da auduga a hannunta. Dole wannan karon aiki da muka yi a kanta ya yi tasiri. Kamar yadda ya faɗa, idan ɗayan aikin bai ci ba ai na biyun ya ce dole zai ci. Ni na fi son na ɗayan ya ci Hajiya, ai ba abin da ya fi na ga ranar ɗaurin auren, bayan an cika a shelanta a kan an fasa auren. Amma matsawar ba haka aka yi ba ai kamar ma ta samu cikar burinta ne Hajiya. Zinatu ba ta ce mata komai ba, don dauriya kawai take yi. Da gaske tashin hankali da rashin natsuwa ya saukar mata da zazzaɓi lokaci guda, da ta ga Sule na neman fin su arziki. Duk sai ta ji ta ma raina gidanta da ta ga yacce gidan su Amiran ya dawo. Haka ta kwanta a ɗaki tana juyi bayan ta sha farasitamol. Sultana kuwa wanka ta yi ta sake kwalliya ta shigo ɗakin ta ɗauki makullin motar Zinatun ba tare da ta ce mata ga inda za ta je ba ta fice daga gidan. Baccin 'yan mintuna ne ya yi awon gaba da ita, wanda mummunan mafarkin da ta yi ya sa ta tashi a firgice tana haɗa gumi. Gwaggo ta yi mafarki da ita ta shigo ɗakin tana riƙe da hannun Shamsiyya, da duk da ba wani saninta ta yi sosai ba a wancan lokacin, amma cikin da ta gani a jikinta ya sa ta gane ita ce Shamsiyyar. A kwancen da take ta ga Habu ya nufi wajen Shamsiyyar da gudu ya rungume ta, wai yana ashe ba ta mutu ba. Gwaggo kuwa ta zuba mata ido tana kallon ta. A son ta miƙe ta isa wajensu ta tashi a firgice. Wannan shi ne karo na farko da ta yi mafarki da Shamsiyyar. Gumi kawai ke tsatsafo mata. Tana wurga idanuwa da son ta gane mai ma'anar mafarkin da ta yi. Take Ayuba ya faɗo mata a zuciyarta, da kamar ma da sandar mantuwa aka buge ta, ta ma manta da babinsa. Da salati ta miƙe, don sai take son fassara mafarkinta da Ayuba ke son fallasa sirrinta, shi ya sa ta yi mafarki da Shamsiyya da Gwaggon. Ba ta san ya aka yi ta manta wajen sanar da bokanta ya haukata mata Ayuba ko ya kashe shi ba, ba ta san mai ya mantar da ita ba. Jiki na rawa ta ɗauko wayarta ta lalubo lambar sabon bokan da sai da ta sha wahala wajen haɗuwa da shi. Bayan nan a kan aikin da ta ce a yi wa Amira, sai ga su jiya a maƙabarta wajen 12n dare, sun je binne wani laya da ke ɗauke da sunan Yarima da Amira ɓaro-ɓaro. Jefar da wayar ta yi da ta ji lambar bokan nata a kashe. Ta fito daga ɗakin tana dole ma gobe ta yi asubancin tafiya wajensa, don Ayuba zai iya dawowa a kowane lokaci. Haka kawai tana zaune ƙalau ya zo ya tona mata asiri. Sultanar da take ganin ta ma fi ƙarfin wasu masu kuɗin wai ita Ayuba zai zo ya ce yana so ya aura, har yana ce mata a gidanta zai zauna, jikokinta su taso a gabanta. Ta girgiza kai tana ayyana mutuwa ce ma ta fi dacewa da Ayuba, ba haukacewa ba. Mafarkin nan da ta yi ya kuma ɗauke mata hankali daga kan bikin Amira da ta ji ya tsaya mata a ƙahon zuciya, da ko numfashin kirki ba ta iya yi. Tana kicin tana girki Samha ta shigo da yarinyar maƙotansu da take ta burin haɗuwa da matar gidan. Sosai ta ji tana so ta ga ta ƙulla alaƙa da maƙociyarta da ta san ta bala'in kama ƙasa. Don daga irin zungura-zunguran motocin da ke shiga da fita, har da su security a masu gadin gidan, ta san matar mai kuɗi ce ta gaske, amma ba ta ga alamar za ta samu ƙulla abota da ita ba, don da alama sai wanda ta sani take hulɗa da ita. Da sauri ta ajiye cokalin hannunta ta fito daga kicin. Fuskarta a washe ta isa wajen Samha da ta gani da wani ƙaton akwati. Ita kuma ƙawarta Immu ta zauna da wani tab a hannunta. Hajiya, kin ga kayan da maman su Immu ta bani wai na sa na raka Immu biki gidan sarki, wai duk za su je. Kin ga har da fas ɗin gidan bikin ta saka min a akwatin. Jikin Zinatu rawa kawai yake wajen buɗe akwatin, bakinta a washe. Bata ma ko amsa gaisuwar da Immu ta mata da Turanci ba, don ita ba ma fiye gane Turancin Immun take ba, don kamar Turancin nata na waje take yi. Da alama dai ba ma 'yan Najeriya ba ne su. Kaya ne kala uku a ɗinke, irin kayan da ta ɗinka da ya fi kowanne tsada a cikin kayanta, da su ɗin ne a yanzu za ta saka ta ji ta yi shigar kece raini, sai ga shi wai irinsa maƙociyarta ta siya wa 'yarta a ɗinke. Ba ma ta san lokacin da ta samu waje ta zauna ba, ta ci gaba da karewa kayan kallo, cikin tsananin mamaki, don kala ne kawai ya bambanta, kowanne da kalar takalmi da jakarsa, sarƙa da ɗankunne. Sai wani ɗan envelope da ke ta walwali da ta ciro daga cikin akwatin. Ta zaro IV da ta ci karo da sunan Gimbiya daga sama tana gayyatar zuwa dina ɗin auren Yarima da sunan Amira daga gefe. Kanta ta ji ya sara mata, har envelope ɗin na zamewa daga hannunta. A daidai lokacin da Habu ya shigo falon da sallama, Samha ta tafi da gudu ta rungume shi, ta hau ba shi labarin kayan da Maman Immu ta ba ta, ta hau nuno masa akwatin. Habu kuwa Immu kawai ya zuba wa ido, yana jin ƙaunar yarinyar na shigarsa.
Da shi kansa bai san mai ya sa idan ya ganta yake jin wani iri a zuciyarsa ba. Bai ma lura da halin da Zinatun ke ciki ba. Ya isa wajen da Immu ke zaune, da ganinsa ya sa ta miƙe tsaye ta hau gaishe shi da Turanci. Ya riƙo hannunta cikin murmushi yana amsawa, da tambayar ta ya makaranta da ƙannenta. Cikin harshen Turanci ta ce duk suna ƙalau. Samha kuwa ta hau ɗauko kayan tana ajiyewa a cinyar Habun tana.